Yadda shaiɗan yake tasiri a cikin zukatanmu wajen aikata laifuka na zunubi, wajen abubuwan da ƙila ba zunubi ba ne, amma aƙalla ba za su amfane mu ba a lahiranmu, kuma ƙila ba su da wani benefit, ba mu da wani benefit ko interest da za mu iya achieving a cikin wayannan abubuwa. Yanzu shaiɗan zai iya ƙawata maka ka buɗe Facebook kai awa 2 kana online, kai awa 2 kana chatting, ko ka shiga YouTube kai awa 2, awa 3 kana kallo, amma abun ban mamaki sai ka kasa sauraron karatu na awa ɗaya. Sai ka kasa yin wani bincike wanda zai upgrading na experience ɗinka a rayuwa, wanda za ka ci gaba a duniyance, sai ka ga yana da wahala ka iya kashe awa ɗaya kana wannan, in dai ba ƙila karatu kake yi ba, saboda kana so ka ci exam, read and pass, ko kuma a'a, ƙila kai wani jagora ne, wani shugaba ne wanda ido na kanka, don haka you have to work hard don kar a ji kunya. Amma haka nan free of charge kaga mutum yana research kan ya discovering wani abu da zai amfane shi a rayuwa ko a addini, kashi 80 na mutane ba su yin haka, tare da cewa wannan abun shi ne alkhairi ga rayuwarsu, da shi za su yi developing ɗin kansu a duniyance, kuma da shi za su samu yardar Allah, su samu matsayi mai girma a wajen Ubangiji. Ƙa'idar Allah shine duk wanda ya yi ƙoƙari ya zama very hard working, to Allah ta'ala zai ba shi abin da yake nema. To amma sai ya kasance mutanenmu suna da rauni. Akwai ɗan uwa da muke tattaunawa da shi kan irin wannan series movies da ake yi, musalsalat da ake ana ɗora su akan YouTube a wannan zamani. Cewa fim ɗin Labarina da ake saki a ranar Friday, akan sake shi a YouTube, cewa yake gaya mani, ya ce za ka ga mutum 100,000 suna kallon shi live a lokacin da aka sake shi, mutum 100,000 a YouTube. Za ga mutum 120,000 suna kallon wannan fim ɗin lokacin da aka sake shi live. Amma fa ka san cewa kashi 95 na wa'annan mutanen mutanenmu ne, domin Hausa fim ne, ba da Turanci ake yin sa ba, ko masu shirya fina-finan namu ne, 'yan arewa ne, don haka galibi mutanenmu ne Hausawa. Wani kila ko secondary ya kasa kammalawa, amma yana nan yana booking, yana timing, ba zai yadda wannan abin ya wuce shi ba. Idan ya kalli wannan fim ɗin within an hour, how many datas zai ɓata, asarar da zai yi, to kuma me ya achieving? Amma kila akalla a ce ya je ya koyi sentence uku na Turanci cikin wannan awar awa ɗayan, tunda kila shi yana ganin ɓata lokaci ne ma a koyi karatun addini, ko ya je ya koyi wata dabara, ko ya koyi wata sana'ar hannu within an hour, abin da zai koya wanda zai amfane shi a duniyarsa, zai zama independent, zai samu ci gaba, amma ba zai yi wannan ba, amma zai iya ɓata lokaci ya kalli wannan. To duka wannan yana da alaƙa da yadda shi ɗin yake yin tasiri a cikin zukatan bayi domin ya ga ya gurɓata alaƙa tsakaninsu da Ubangiji. Don haka yana daga cikin